Yadda za ka ce ya kamata ka gyara halayenka, ka mai da su kyawawa, ko kuma ka improve halayenka. So wannan namiji zai iya faɗa, na mace ma za ta iya faɗa. Shine za ka ce, "It would be beneficial for you to improve your behavior." It would be beneficial for you to improve your behavior. Wato yana da kyau, zai irin beneficial anan yana nufin zai taimaka maka idan ka improving halayenka. Wato na da kyau a ce ka canja halayenka, wato munana zuwa kyawawa. Kun gane abin da yake nufi? Ya kamata ka gyara halayenka zuwa kyawawa. Shine kawai in short, it will be beneficial for you to improve your behavior. Ko kuma za ka iya cewa, "Consider adjusting your behavior for the better." Duk dai inda ka sa zai shiga, amma dai karin confusing naku, just use this sabida yin wannan phrasing.